Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel namu na Arewa Teach mai albarka. Yau insha Allah za mu gabatar da bidiyo kan yadda ake ɓoye chatting a WhatsApp. Yanda ba ka wani ba zai samu damar da zai ga chatting ɗin da ka ɓoye ba har sai in kai ne ka fito da shi. So kafin mu je ga kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, ga wanda ya kasance suna da sha'awar a tallata shafinsu, wato channel ɗinsu, ko kuma a haɗa musu intro na bidiyo ko kuma logo ko kuma banner na YouTube channel da kuma sauran abubuwa makamantan wannan, za su je shafinmu mai suna Arewa Teach a Facebook kamar yadda muke gani. Za su faɗa mana buƙata, wanda za mu faɗa musu dukkan abubuwan da ake buƙata yayin gabatar da wannan abu. Sannan a wannan shafin mukan ba da damar amsa tambayoyi da kuma rubutu, wato na abubuwa mabambanta wanda ya kama daga kan tutorial zuwa wasu abubuwa wanda ma iya yi zuwa gaba. So wannan shine a shafin namu a Facebook, muna buƙatar da a yi like nasa. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. So da farko za mu samu cewa akwai wasu wanda su burinsu kawai su karɓi wayarmu domin su duba chatting ɗin da muka yi da mutane. A misali, za ka iya yin chatting da budurwarka, wani kawai ya zo ya karɓa. Shi burinsa kawai ya ga chatting da kuka yi da budurwarka, ko wani abun dariya ne ko wani abu makamancin haka ya yi ma, ko wasu abubuwa dai makamantan wannan. So shi ya sa muka ga ya dace mu yi bidiyo akan wannan issue ɗin. So a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ake ɓoye wannan chatting ɗin, ko kuma yadda za ka ɓoye wato contact ɗin mutum ba za a samu daman ganinsa ba a WhatsApp har sai in kai ne ka so a gan shi. So misali, a nan akwai nambobi da muka yi amfani da su wajen gabatar da chatting. A misali, ga wannan number Usman Browser, na yi marking ɗinsa. Idan ina da sha'awar na yi ko na ɓoye chatting ɗin da muka yi da shi, so zan duba daga sama a saman screen ɗina. A nan akwai wani alaman ƙusa da kuma recycle bins da kuma wannan abun. So daga nan akwai wannan alama na wannan abun wanda za mu ga an ce archive chat. So in mun taɓa archive chat, shine yake nuna cewa mun yi selecting nasu ko kuma mun ɓoye shi. Za ku ga daga nan babu shi, ya riga da ya ɓace. So ta wannan hanya za ka iya samun damar da za ka ɓoye dukkan chatting ɗin wanda ka ga dama ba tare da wani ya gan shi ba, har sai in kai ne ka so ko kuma shi ɗin ya san yadda ake yi ake dawo da wannan chatting ɗin da aka ɓoye. So misali, tun da na yi selecting na wancan guda ɗaya, bari in ƙara na wannan da wannan da wannan. So zan iya marking na duk adadin wa'inda nake so na ɓoye chatting ɗin nasu ba tare da kowa ya gani ba. Bayan na gama marking, sai in zo in taɓa wannan kamar yadda na taɓa na farko. So bayan ka taɓa, za ka ga dukkan chatting ɗin sun riga da sun ɓace. So to ta yaya kuma zan iya dawowa da shi wannan chatting ɗin da na ɓoye? So hanyar da zan bi wajen dawo da chatting ɗin da na ɓoye, zan je ni in duba can ƙasa, wato ƙasan chatting ɗin da na yi, wanda duk mitar mutum na san zai wahala ya duba har zuwa ƙasa. So za ka duba zuwa can ƙarshe kamar yadda nake yi haka. Sorry, contact ɗin suna da ɗan dama ne. So bayan ka zo ƙasa, ko in ce ka zo ƙarshe, so daga nan za ka ga an rubuta archive for. So za ka yi selecting nasa. Daga nan za ka ga dukkan lambobin wa'inda ka ɓoye ɗin ko kuma ka hana a ga chatting ɗin da kai da su. So idan kana so ka dawo da su, za ka yi marking kamar yadda ne hakan nan. Za ka taɓa wannan alama na archive ko kuma unarchive kamar yadda muka yi da farko. So in ma suna da yawa, za ka iya marking ɗinsu duk, sai ka yi unarchive ɗinsu. So ta haka ne za ka samu damar da za ka ɓoye chatting ɗin da kuka yi da budurwarka ko kuma da wani abokinka ba tare da wani ya gani ba. So a nan kuma za mu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Teach. Idan akwai abin da ba a fahimta ba, za a iya mana tambaya a comment box. Sannan ga wanda ba su yi subscribing na channel ɗinmu ba, muna buƙatar da su taɓa alamar subscribing na channel ɗinmu, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Sannan kada a manta, idan mutum yana da sha'awar a yi tallan channel ɗinsa ko kuma a haɗa mashi intro na bidiyo ko kuma logo na channel ko kuma banner ko art na channel, duk za ku iya mana bayani a shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach kamar yadda muka faɗa tun a farkon wato tutorial ɗin. So a nan za mu dakata, sai mu haɗa wani tutorial insha Allah.